Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Kuma akwai wani shi ma tambadadde wanda ake ce ma G-Fresh.
Kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, kai ne shirgegen tambaɗaɗɗe, don na tabbata matata ta fi matarka ƙoshi. In kuma kana musu, ka fito da matarka a gwada.
Wato kasafai ban fiye shiga irin abubuwan da suka shafi social media ba, to amma wajibi ne a wannan gabar mu fito mu faɗi ra'ayinmu a kan wannan bawan Allah da ake kira G-Fresh Alamin. Na farko dai, ko ba komai akwai kalmar da ta haɗa mu da shi, kalma ta Musulunci, la ilaha illallahu. Sannan kuma muna gari ɗaya, wato Kano kenan. Akwai abubuwa da idan mutum yana yi, ko da yana yi ne don neman trending, don neman kuɗi, yana ganin cewa wannan abun su ne ɗaukakarsa, to a haƙiƙanin gaskiya akwai matsala gagaruma da take tafe wacce ta tunkare shi. Saboda bai kamata a ce bakin mutane ya maka yawa ba, G-Fresh, saboda da yawa mutane ba sa faɗar alkhairi a kanka, musamman a ɗan wannan taƙin da ake ƙoƙarin samun gagarumar matsala tsakaninka da sabuwar matarka. Bakin mutane ya yi yawa a kanka. Ka yi aure a wancan lokacin, auren bai ɗau lokaci ba, to amma still an ƙara zuwa an tarar da kai da tsohuwar matarka kuna yin abubuwan da ba su kamata ba. To don haka a wannan gabar ya kamata mu ja hankalinka mu kuma faɗa maka gaskiya cewa wannan abin da kake yi bai dace da ɗabi'u na musulmin kirki ba, bai dace da ɗabi'u na Bahaushe da al'adar Bahaushe ba. Sannan kuma abu na gaba, zan yi kira ga ita Maryam, sabuwar matarsa kenan. Na farko dai akwai wani abu guda ɗaya zuwa guda biyu. Ki sani cewa mutumin nan kin sanya yake kika aure shi, kuma idan har kika biye wa matan TikTok, ko kuma in ce matan kwalta, to ina tabbatar miki da cewa kin kusa ki koma garinku, kuma rayuwar da zaki bayar rabuwa da shi ba za ta miki daɗi ba gaskiya. Idan ma wasu suna nuna miki cewa suna miki roman baka ne, to tabbas wannan abun za a yi nadamarsa bayan an yi shi. Sannan kira na ga iyayen Maryam, duk da cewa kun ba shi aure, ba mu san wane qualities kuka duba kuka ba shi aure ba, to amma dai har yanzu akwai wani haƙƙin a kanku na ganin cewa ta zauna cikin mutunci da kima da kuma kare haƙoƙin Allah, domin abubuwan da ake yi gaba ɗaya abubuwa ne wanda ake yin su ba tare da duba menene hukuncin addini a ciki ba. To yanzu ga kuma wata gaba ta zo wanda har kai G-Fresh kana mayarwa da malami martani akan wata kalma da ya faɗa a kanka. Wannan babban kuskure ne a matsayinka na mai ikirarin cewa celebrity ne kai. Bai dace ka ringa ɓata lokaci wajen mayar da irin waɗannan abubuwan ko kuma martani akan irin waɗannan abubuwan ba, saboda kai kanka ka san cewa abubuwan da kake yi dole abubuwa ne da za a fito a yi magana a kansu. To don haka nake baka shawara a wannan bidiyon nawa, da Allah ka kiyaye, ka daina involvement ɗin kanka a cikin irin waɗannan abubuwan marasa kyau. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin Kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.